نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Juma'a, 2 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 24 ga watan 3, 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma, ɓangaren asayyidat na watan Ramadan kamar da aka saba, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Government Layout Zone 7, Dutse Alhaji Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa, kuma muna tattaunawa akan wannan aya ta 29, faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kai imani, la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bil batili, da ɓanna. Wato kada ku ci haramun, kada ku ci dukiyoyin junanku da, kamar da mai Akhdari ya ce, bighairi ɗibi nafsin, ba tare da jin daɗin rayuwar mai dukiya ɗin ba. Wanda mun yi bayani jiya a wannan gaba cewa wannan gaba magani ne sosai kuma mafita ce babba game da abin da ya shahi kidnapping, fashi da makami, Sace-sace, riba, cin hanci da rashawa, zamba cikin aminci, 419 da sauran dukkan wani abin da ya shahi neman kuɗi ta hanyar haramun. Da gwamnatota za su riƙe wannan aya, su yi ƙoƙari yara su ɗabbaƙa ta tun suna 'yan firamare zuwa 'yan sakandare zuwa 'yan university, a girmama duk wanda aka ga yana da ƙoƙarin ɗabbaƙa wannan ma'aluma ta ƙyamatar cin dukiya al'umma da ɓarna. Sannan a ƙyamaci duk wanda ya ci dukiya al'umma da ɓarna. To da gaskiyar lamari hukumar EFCC, ICPC, anti-corruption da sauransu duka dole za a ruhe su, a watsa ma'aikatansu a wasu ma'aikatun nan don ba su da aikin yi. Yawa, in kuwa har za a basu, to sai dai duk a game su hukuma ɗaya saboda jiran bara gurbi. Saboda kullum dokar Allah subhanahu wata'ala idan aka zo da ita aka faɗe ta, to waɗanda aka gaya ma wannan dokar Allah kuma ake son su yi aiki da ita suna kasuwa zuwa kashi uku. Akwai 'yan asamu wa ɗa'a, ma'ana sami'ina wa ɗa'ana, da an gaya masu sun bi, ba su buƙatar wato wani dogon sharhi in dai sun riga sun gama fahimtar gaskiya ce. To su wa'ina su ne kashi na farko, Allah sa muna ciki. Akwai 'yan wa'inda suka su wa'innan sami'ina ne wa asaina, amma daga baya idan suka ji tsoro aka ɗai masu hargagi aka fatattake su, sai su zo kawai sai su miƙa wuya su ce to yanzu sami'ina wa ata'ana, ya zama al'ana ji'ta bil haqqi. Wayannan ya al'ana ji'ta bil haqqi, to su suna nan su ne kaso na biyu. Su ba su bi nan take, ba su bin jama'a nan take, to amma daga baya dai za su zo su bi ba tare da ainihin an taɓa lahiyar jikinsu ba, da an masu wani hargagi. Shugaba ya ce duk wanda ya saba wannan doka to lalle a kamo shi kawai, an baza jami'an tsaro a je a kamo shi, to za su zo su ce sun tuba. To wannan su ne kaso ainihin na biyu. Kaso na uku su ne 'yan ma sami'ina wa ma a'da'ana. Yawa, su suna nan su ba za su ji ba, ba ma za su saurari kowa ba. A lokacin da ake gaya masa dokar Allah ma dariya ma suke, kuma ba za su yi da'a ba. To wa'ina su ake kira bara gurbi. To sai dan wa'innan 'yan bara gurbin suka rage kaɗai za a ce a rage EFCC da ICPC. Idan da tana da ma'aikata 1000 su koma ma'aikata 100, saboda su irin wa'annan 'yan sai 'yan amutu, to ba za su bar ɓarna ba, sai dai a kama su, wanda za a yanke ma hannu a yanke mashi, wanda za a rataye a rataye, wanda za a harbe a harbe, wanda za a wa ɗaurin shekara kaza a yi mashi, wanda za a wa ɗaurin abada ma a yi mai. To sai dai dan irin wa'ina, amma in ba haka ba kaga kenan dai akalla kashi biyu cikin mutane to za a huta da jidalinsu. To za ka yan uwa musulmi, dokokin Allah ga dukkan wanda yake son gyaran ƙasa to su ne mafita. Mun tattauna akan wannan aya sosai jiya, yau za mu ci gaba ne da insha Allahu inda muka tsaya. Al'imam Ibn Kathir ya tattauna muna akan gaba ta biyu inda Allah ya ce illa an takuna tijaratan a ruwaya Hafsu da ‘yan uwansa, ko kuma illa an takuna tijaratun da ruwayar Warshu da makamantan haka, an taradun minkum. Wato yana tattauna akan sha'anin kasuwanci, domin idan kuka lura karon farko an haramta cin haram, an haramta mutum ya ci dukiyar wani Ba bisa daɗin rai ba, sai dai bisa ƙarya, to an haramta, an haramta mutulakan, babu sassauci. To sai aka da aka ce a'a, to ku yi kasuwanci, domin ɗan adam bai yiwuwa babu kuɗi. Shi wannan rashin hankali ne wai a ce ɗan adam yanzu na bai da kokwabo. Allah tabaraka ta'ala bai halicci ɗan adam da fiɗirar shi ba babu kokwabo, ya zauna ya ta zama babu kokwabo. Duk wanda ya yi wannan da'awa, bakin ki sake zaki ce ƙarya yake. A daidai duniya gaba ɗaya ba wanda ya kai taƙawa irin ta manzon Allah, ba wanda ya kai gudun duniyar manzon Allah da shi da sauran annabawa da manzanni, amma suna son kuɗi kuma suna riƙe kuɗi. Har an waye gari ma sadaki wannan na aure wanda manzon Allah yake bayawa, yau idan da wani zai hito ya ba da wannan sadaki ga wata mace, to duk duniyar nan taruwa za a yi ana la'antarsa saboda jahilci. Za a ce ya yi riya, ya yi barna, ya yi kaza, ya yi kaza. Domin gaskiya sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake bayawa ga yanzu da za a lissafa shi yana iya tasamma miliyan 40 da wani abu. To kenan talaka ne? Har ba talaka ba ne wanda zai ba da sadaki naira miliyan 40. Kaga yana da abun hannunsa. Saboda haka shi ɗan adam bai sai da kuɗi. Kamar da ya muku bayani, ko da tsoho ɗan shekara 100 nawa ko tsohuwa, in dai akwai sauran hankali a jiki, wallahi tallahi suna son su zama suna da wani abin suka mallaka suka aje, kuma ya zama akwai kuɗi ƙasa da suka mallaka, wannan nasu ne, shi ɗaya zai sa su samu kwanciyar hankali. Kuma ko da suna da jikoki da jikoro, idan suka ce kai aje a sawo kaza, aje a sawo kaza, su miƙa kuɗin, yaron zai anshi kuɗin ya je ya sawo abin, ya zo ya dunkule da kuɗin da abin ya mayan mata. To wallahi sai ta so tana da wani abu da ta aje, tana jin kuɗi a jikinta ko a jikin shi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, an gane ko? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam akwai son alheri, kuma wannan son alheri ɗin nan fa da haka ma aka saukar da ayoyi da control ɗin shi. Aka ce to tunda ɗan adam na son alheri, to kakkace wannan sharri ne, kakkace wannan sharri ne, amma kaza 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 shine alheri. Ayoyi da yawa sun zo a wajen haramta dukiyoyi da kuma buɗe ƙofa ga nagari. Da haka al'imamu Ibn Kasir tattauna a kan sha'anin kasuwanci. Jiya na ɗaya wani tsokaci nake son ɗan ƙara maimaitawa. Na daga ainihin hanyar cin halal ko kuma iya yin kasuwanci a mallaki kuɗi, irin yadda za ki iya nema ma kanki ki inganta sana'arki, na ce maki shine karatun boko. A nan ba ina cewa hanyar neman yadda za a iya gano halal da haram ba, a'a, imkaniyatu tijara. Yawa, tunda an ce a yi kasuwanci, to yadda yanzu za ki iya zama 'yar kasuwa ko manomiya ko makiyayiya ta haƙiƙa, to wallahi tallahi yanzu duniya ta juya, dole sai da boko. Wani idan ya ji wannan magana zai yi mamaki. Ban ce sai da karatun addini ba, a shi karatun addini yana bambancewa ne tsakanin wannan abu kazan halal ne, wannan abu kaza haramun ne. Yawa, shi halattawa yake da haramtawa shi karatun addini. Amma imkaniyatu amaliyatu tijara, yiwuwar ka iya yin kasuwancin ko noman, to ga yanzu duk mai son ya iya dogara da kansa sai ya yi boko. Wallahi sai ya yi boko. Idan makaranta kike son ki buɗe, ki jagoranta, ki samu abinci a ciki, ma'aikata su samu abinci a ciki, sai kina da boko. Idan shago kike son ki buɗe, to a yanzu ya kai dole sai da boko. Kun dai gani ƙarara, shekara wata 3 suka wuce ko wata 4, kina da kuɗin ki aje a ɗaki a cikin jaka ko a akwati, za ki je ki sayo komi inda ke iya lissahi, ki zo ki aje, a zo a siya a baki kuɗi.
Yanzu duk an ƙwace wannan, an ce koma ki yi aiki da ilimi, je ki yi aiki da iliminki na boko. To saboda haka duk mutumin da yake so ya dogara ga kansa a yanzu, ya kare mutuncin kansa, to dole sai ya yi boko. Don haka in Allah ya kai mu bayan sallah, za mu zauna da ainihin iyaye mata, dole mu sa muku darasi na boko wa'inda ba su iya shi ba, yadda ba za ki, duk wanda ba ta iya taransifa ba, to za mu buɗe darasi na ko ba haka ba? Yawa, za mu buɗe darasi na taransifa, yadda za ki iya taransifa dole, don ba za mu bar mata mu su zanna suna jin takaici ba. Don haka boko ya zama dole a yanzu, dole. Yawa, yan Boko Haram sun yi kuskure, mu yanzu boko wajibi ne. Yawa, boko wajibi, dole sai an yi boko, in ba haka ba wallahi za a samu matsala. Kamar ne muku bayani jiya, na ce maku kun ga ni makiyayi ne, kiwo na gada, haka shi na isko iyaye da kakanni suna yi, kuma na iya shi, na iya shi. Amma kiwon da mun kai shekara 50 da suka wuce, wallahi tallahi yanzu ba shi ba ne. Kiwon da muka yi shekara 50 da suka wuce, sake-sake itatuwa ne muke sassaƙowa da ganyayyaki muke cirowa, mu haɗa da kanwa ko gishiri mu baiwa shanu, shine maganin da muke ba su suna sha kuma su yi lahiya ƙalau. Ko mu dafa saƙi-saƙi, mu dafa ganyaye, mu zo mu ɗura masaniya ta hanci ta wuce cikin cikinta ta warke cikin yadda Allah. Ko mai amfani da lalas, mu ɗaɗara ƙarhe a wuta, idan ta samu rauni mai mata ainihin wani abu da ake kira somi ko bida, mu zagaye wannan ciwon da wuta mu ɗaɗara, shi ake kira lalas, alkayyu ake kira shi da larabci. Wannan raunin ya zo ya warke. Duka wannan lokacin duka gaba ɗaya aikin da muke yi komi a yadi ɗabi'i normal. Amma yanzu ba haka ba ne, yanzu abin ya canza, yanzu abu ya canza. Yanzu yau an waye gari hatta mashin na tatsan nonon saniya akwai mashin. Can da muke zuwa da birdide muna tatsan nono, ƙuda na shiga, ƙuda na ta shiga. Wani lokaci in ta ji haushi ta shure mutum ya faɗi can da 'yan madara duk ta watse. To a yanzu an canza wannan. Saniya za a sa wata, a sa wani mashin ya riƙe ta gam, a sa mashin kuma yana tatsan nonon. Yanzu duk wannan abu ya wuce. Kaga kenan yanzu hatta kiwon da muka gada iyaye da kakanni muna ji muna gani ya zo yanzu ya wuce. In ko muka ce sai dai mun koma ma wancan, to za mu ci gaba da ci baya ne. Kuma muna da magunguna yanzu, magunguna na yanzu daban ne. Komai akwai allurar da awa shanu su ɗauki ciki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan su yi ƙiba, sannan su haihu. A duk lokacin da ake son su sake ɗaukar ciki za a yi musu wannan allura. Haka awaki, haka tumaki, ana ƙayyade musu lokacin da ake son su haihu, sai ka isko ga sunan bajet sun haihu. Ku kalli yanayin kaji, ku kalli kaji can da ina kana da kaza 10, ɓingiri, wani ciwo ne da ake kira ɓingiri, ya shigo ya dinga kashe kaji, ya zama kaji sun. To duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya a yanzu, kamar yanzu faɗin makarantar nan namu, sai ki isko wata babbar gona ce ta shanu, ko babbar gona ta tumaki, ko babbar gona ta awaki, ko ta kaji, ko ta kifi. Kana nan zaunenka sai ka ciyar da garin Dutsen Alhaji da wannan gonar. Babu, ba sai ka tashi ka ɗora kaya akan shanu ba, ke tafiya tsawon kilomitoci. Wani lokaci zaki ya cabka, kura ta cabka, kyalkeci ya cabka, su faɗa rami, su da kansu junan su yi faɗa, su kashe junansu. Kuma a shiga gona Bahaushe ko manomi shi ma ya tada tashi hankali. Duk waɗannan abubuwa yanzu Fulani wato mamaki ma suke, waya za a yi mai da kiwo wuri guda, ya za a iya tara shanu wuri guda? Babu shakka abin mamaki ne a ce wai a tara shanu wuri guda. To amma dole zamani ya kawo, dole sai an zauna da shanun da kai kuna wuri guda, duk sai an yi.
To da haka yan uwa, kaga yanzu kiwon da muka saba da shi shekara 50 suka wuce, yanzu ya wuce, ba irin shi ba ne. In ko kace sai kayi wancan, to za ka ta haɗuwa da bala'i iri-iri. Ga rashin kunya ya yi yawa. Ka tashi ka je kudu lokacin ruwa, ka je neman abinci, abincin shanu. Kana kan hanyar nan kana haɗuwa da haɗurruka babu iyaka. Macizai ne, dabbobi ne na dawa masu cin shanu kuma masu cin mutum, manoma ne, manoman kuma ƙabilu iri-iri. Akwai maƙetatan ƙabilu wanda su maƙetata ne. Yanzu ka kalli maƙetatan ƙabilu malam, wanda zai zo ya kashe bahillace, ya kashe shanun bahillace. To duk da inda wuri guda ake zaune, kana da tsaro, kana da security, sai an zo an kawo mahari sai kare kanka. Amma kana kan hanya baka san suwa zaka tarawa ba. Kaga duk kiwon da ne. Haka noma, yanzu feshe-feshen da ake yanzu, a yanzu noman da muka yi shekara 50 da suka wuce, a yanzu ba shi ba ne. A yanzu gona wato hekta 100 za a iya zuwa a feshe ta gaba ɗaya ya zama babu ciyawa, kuma a sa taki, kuma a yi shuka. Idan aka yi shukan, idan shuka ta fito, akwai idan shuka ta fito sai dai a gyaggyara kawai shuka, ba maganar noma. Idan aka gyara shukar, idan ciyawa ta fito, a sake wani feshi wanda shi feshin zai zagaye ainihin shukar ya kashe ciyawa. Ku kalli wani hukuncin Allah, ya kashe ciyawa, a fesa maganin zai kashe ciyawa ya bar shuka, alhali da shuka da ciyawar duka ciyawa ce, amma maganin an yo shi ciyawa kawai zai kashewa banda shukar. To dan Allah zai wanga abu a ce ba ilimi ba ne? Dole sai da ilimi. Saboda haka can da mutum idan ya yi dame 100, dame 100, wannan dame 100 don can da shekara 51 da suka wuce, a ce wannan ya noma dame 100, abun yabo ne kuma abun kallo ne. Ballatara a ce mutum ya noma dame 1000. Dame ba buhu ba, wanda buhu dame huɗu manya su suke yin buhu ɗaya, dame huɗu su suke yin buhu ɗaya. To sai a ce wani ya yi dame 1000, to shine mafi wadata a wannan zamani. To yanzu ba magana dame 1000 ba, a'a, za ka ga mutum ya yi buhu 10,000, 20,000, 100,000 buhu. Saboda noma yanzu ba irin na da ba ne. To ko ga duk ina jawo hankalinku ne akan abin da ya shafi harkar kasuwanci da noma da kiwo. Muna arewa ba mu da abin da ya wuce wannan. Ko dai manomi ya ce ke, ko makiyayi ya ce ke, ko kuma 'yar kasuwa ce ke. Shekaru da shekaru ba mu da buƙatar gwamnati, ba mu da buƙatar gwamnati. Buƙatar mu ga gwamnati shine ta kawo taki, ta yi muna dam, ta yi muna titi, shi ke na magana ta ƙare, ta yi muna asibiti. Amma muna dogara da kanmu, mu zo mu sa kuɗin mu sayi abin da muke so. Kuma ko yanzu kashi nawa ne suke aikin gwamnati? Ko yanzu yanzu taron nan naku, idan muka ce ma'aikatan gwamnati wanda sun dogara da albashi na gwamnati su ɗaga hannu, za a ga ƙarancin adadin ku. Kowa yana dogara da kansa ne. To ya za mu iya inganta abin dogara da kanmu? Sai mun yi boko. Wannan shine magana gaskiya, wallahi sai mun yi boko. Dole mu tsaya tsayin daka mai boko, ‘ya'yanmu su yi boko. Sannan ya za mu iya gano halal da haramun a cikin harkar kasuwanci na namu bayan mun yi bokon? Shine dole mu karanta Ƙur'ani da sunnan manzon Allah akan fahimtar sahabban manzon Allah. To yanzu mutum ya tashi rayayye mai kyau, wanda zai rayu rayuwa mai kyau, ya mutu ya haɗu da Ubangiji haɗuwa mai kyau, ya rayu a duniya cikin karamci da mutunci da daraja, sannan kuma ya haɗu da Allah a cikin karamci da mutunci da daraja. Allah ya taimaka muna. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa wa min tamami taradi ithbatu khiyar al-majlisi. Yana daga ainihin a tabbatar yarjejeniya, kasuwanci yarjejeniya ce. Shi duk kasuwanci na duniya gaba ɗaya yarjejeniya ce. To yana daga ainihin abin da yake tabbatar da yarjejeniya shine zaɓin majalis. Kama sabata fi sahihaini anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu ciniki biyu suna da zaɓi in dai ba su rabu ba. Masu ciniki biyu suna da zaɓi in dai ba su rabu ba.
Ke zo ke buɗe shagonki kina sai da shadda, sai ta zo za ta yi shadda. Nawa shaddan nan? A turmin nan 30,000 ne, mai kyau ne. A gaskiya zan saya 28,000. A kaka kaka kaka, to sai dai 30 ɗin aka tsaya, 30,000 ɗin. To na saya, to na sayan maki. To ga kuɗi, ke karɓa, ita kuma ta riƙe shadda. Kai, ta ce kai, shaddan nan fa ni naga ta yi fari sosai, shaddan nan ta yi fari, ke hajiya na fasa sayan shaddan nan. Sai to shikenan, ce ga kuɗinki 30,000, ke ma ga shaddaki. Suna da zaɓi in dai ba riga aka rabu ba. Amma idan ta karɓa ta tafi, to ba za ta dawo maki da ita ba kuma. Saɓanin cinikin mata, yaro ya je ya sayo manja ya kawo, ya ce kuma ba wanga muke so ba. Yaro ya je ya sayo magi, koma mayar, ya yi tsada, a baka kuɗinka. Duk wannan ya sa a matsarin musulunci. Kafin a je sai ke gwangwanta mashi. Idan ko ya riga ya kawo, sai dai ki haƙura. In kuma ba za ki iya ba, to ki je da kai ki so mana. Wannan kawai shine magana, tare da izinin mai gidanki. Allah subhanahu ta'ala yake faɗa, za mu je gaba ta uku: wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Kun ga idan mun lura wannan aya, gaba ta farko shine kada mutum ya ci dukiyar mutane da haramun. Ke ga daga cikin maƙasidu na shari'a ta musulunci, wani abu da ake kira ad-daruratul khams ko ad-daruriyatul khams, lalurori guda biyar wa'inda shari'a take tsaro. Wato kenan a ce ayyukan gwamnati, amfanin gwamnati, abubuwan da gwamnati take tsarewa guda nawa ne? Tambaya ce nake muku. Ai na sha faɗar wannan magana a wajajen tafsiri da laccoci da sauransu. Bari in tambaye ku, abubuwan da gwamnati yake nauyi akan gwamnati ta sauke game da ainihin mabiyanta, abubuwa ne guda nawa? Guda 10 ko guda 6? To yanzu ku riƙe daga yanzu, abubuwa ne guda biyar. Wannan shine haƙƙin shugaban ƙasa da mataimakinsa akan al'ummar musulmin Najeriya. Dole in keɓance in ce akan al'ummar musulmin Najeriya, domin ni kanmu muka sani akan abin da ya shahi ɗaya daga cikinsu. Dole a ware su. Kuma Kiristoci, idan su kuma suna so su ma wannan, to shi ma haƙƙinsu ne su ma a kare musu wannan ɗin gwargwadon yadda za a iya samun zaman lahiya. Yawa, amma mu al'ummar musulmi, in dai mu musulunci muke yi, duk wani mai musulunci, to haƙƙin gwamnati ne ta kare mashi wannan abubuwa guda biyar. Yanzu a cikin wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratun ko tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. An samu abubuwa guda biyu daga cikin abubuwa guda biyar waɗanda su ne ake buƙatar gwamnati ta kula da su ga al'umma, ga talakawa. Mu al'ummar musulmi biyar ne, guda biyar ne aikin gwamnati, haƙoƙanmu a wuyan gwamnati guda biyar ne. Kuma duk shugaban ƙasa da mataimaki da sanatoci da 'yan majalisu ba su tsare muna wa'annan abubuwa guda biyar ba, sun ci amanan mu, kuma sai Allah ya tambaye su tashi alƙiyama, kuma ba su da amsa da za su ba Allah. Duk gwamna wanda ya zama gwamna bai tsare wa'annan abubuwa guda biyar ba wa 'yan jiharsa, ya ci amana 'yan jiharsa. In dai musulmai ne, to ya ci amana 'yan jiharsa, kuma sai Allah ya tambaye shi, kuma lallai ba zai iya ba Allah amsa ba. Abubuwa guda biyar. Yawa, bari in tambaye ku don kada in je ni kadai. Abubuwa guda nawa ne haƙoƙan al'umma Akan gwamnati, haƙoƙan al'umma musulmi akan gwamnati, abubuwa guda nawa ne? Guda biyar. Na ɗaya shine kare masu addininsu. Na biyu, kare masu rayuwarsu. Na uku, kare masu dukiyarsu. Na huɗu, kare masu hankalinsu, hankali. Na biyar, kare masu mutuncinsu. Kare masu mutuncinsu. Wannan su ne abubuwa guda biyar wanda yake shine haƙƙin mu talakawa ga shugaban ƙasa da mataimaki da 'yan majalisun dokoki da sanatoci. Shine haƙƙinmu a jihohi. Shine haƙƙinmu a jihohi akan gwamna da mataimaki da kansiloli da ciyamomi da 'yan majalisun dokoki na jihohi da sarakuna da malamai. Dole sai malamai sun shiga. Wanda su ne haƙƙinmu. Kare addini, kare rayuwa, kare dukiya, kare hankali, kare mutunci. Kare addini, ba za a mutane suna ridda ba. Da haka aka yanke hukuncin duk wanda ya ridda kawai a kashe shi, gwamnati ta kashe shi. To kun ga wannan kare addini kuma shine number one, shine number one, kare addini. Yawa, kaga wannan haƙƙi ne wanda ya shahi musulmai. Su kiristoci suna son haka, tunda an yi alƙawalin gwamnati tamu ce da su, su ma sai su ja nasu haƙƙi cewa a kare addininsu. Kuma yaya, menene kare addinin mu a gare mu? Mu kare addinin mu shine abin mu gudanar da shari'ar musulunci, ya zama a hana mu cin riba ko muna son mu ci a hana, domin addinin mu ya haramta mai cin riba. A kawo muna makarantu da za mu iya harda, mu iya hadisi, mu san aƙida ta gari da mu bauta ma Allah, mu nisanci abin da ya sahi shirkoki da bidiyoyi. A hana mu duk waɗannan abubuwa, aikin gwamnati ne. A gyara muna masallatai, a tsabtace su, duk abin da ya kamata a yi muna, a yi muna na shahin abin da ya shahi addini. To wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu shine kare muna rayuwarmu. Ya kasance gwamnati ba za ta zuba idanu ba ana kama mu ana muna kisan gilla. Duk wanda ya kashe wani, to ga ka'ida gwamnati za ta kamo wannan da ya yi kisa ɗin, ta hannanta shi hannun wanda aka wa kisa. Ku saurari wannan magana da kyau. Duk wanda ya zo ya kashe wani, to wannan wanda ya yi kisa, to gwamnati za ta kamo shi, ta zo ta kira wanda aka kashe ma wani, ta ce, "Wani, eh, ya kake da wance da aka kashe?" Ƙauna ta ce, uwa ta ce, ya uwa ta ce, kaza ta ce, kaza ta ce. Idan ba ta da kowa, to ta zama ta gwamnati. Saboda haka sai gwamnati ta kamo wanda ya kashe wannan matar, ko ta kamo wanda ya kashe wannan mutumi, ta ce, "To gwamnati, eh, ga ta an kamo wanda ya kashe wance, ita kuma wannan ta gwamnati ce." Kamar yanzu misali gidajen marayu na gwamnati, wa'anda su mallaka gwamnati ne, yaro ne bai san iyaye sai bai san komai ba, shi dan gwamnati ne. To duk wanda ya kashe, sai gwamnati ta kawo wanda ya kashe shi. Idan aka kashe maki dan uwa ko yar uwa, sai a kamo wanda ya yi wannan kisan, sai a ce, "Yanzu kina da zaɓi, kina son a kashe wannan? Idan ke ce a kashe shi, shikenan kawai, ba wata magana, sai dai kawai sai a je kawai a kashe shi. Idan ke ce a'a, ya kawo diya, shikenan sai ya kawo diya a madadin rayuwar da aka ɗauke maki ta 'yan uwa ko ɗan uwa. Idan ke ce a'a, ke yafe, babu diya, babu kisa, ya tafi, ke yahe, kuma shikenan ya yahu. Yanzu kun gano cewa duk wanda ya kashe wani, to ya zama mallakar wanda aka wa kisa. Idan mutum ya kashe maki ɗa ko wani kawo ko wani uba ko wani miji, to yanzu wannan da ya kisan ya zama madadin mijin naki. In ke ga dama ki kashe shi, In ke dama ki ce biya diya, in ke dama ki ce ya tafi. Dan Allah yanzu haka ake yi. Kuma ga ƙa'ida a tsari na musulunci, da mutum guda da mutanen gari gaba ɗaya su yi ittifaki su kashe mumuni guda, to wannan garin gaba ɗaya duka sai an kashe su. Za a tada garin gaba ɗaya, duk wanda suke da hannu sai an tashe su. Kuma wannan garin gaba ɗaya Allah ya yi alƙawarin duk sai ya kifa su a cikin wuta, saboda rayuwar mutum ɗaya. Rayuwar mutum ɗaya ta yi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya a rayuwar musulmi guda ɗaya. Ba magana Ka'aba ake ba, ai Ka'aba kan cikin duniya take ko? To rayuwar duniya ta yi Ka'aba, ta yi duniya da abin da ke cikinta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine kare rayuwa. Da haka Allah ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Kuna da rayuwa mai kyau mai inganci da tsaro idan kuna kisasi. To wannan shine kare rayuwa. Sai kare mi? Sai kare dukiya. To kare dukiya ɗin nan ita ce a wannan aya take magana, wala takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku da barna. Da haka aka hana riba, aka hana caji da rashawa, aka hana magudi, aka hana sata, duk aka sa dokoki. Idan mutum ya yi kaza a yi mai kaza, idan mutum ya yi kaza a yi mai kaza. Idan mutum ya ci bashi ya kasa biya, a kai shi kotu a sayar da kayansa gaba ɗaya a biya bashin. Duk kare dukiya ne. Sa'an nan sai kare ainihin hankali, shine aka saukar da ayoyin giya, da haramta giya da duk wani abin da ke sa maye, saboda kada mutum ya sha giya ya haukace. Idan aka waye gari mata suna shan giya, mata suna ainihin shan ƙwaya suka haukace, ba za su iya zama aure ba, ba za su iya tarbiyyar 'ya'yansu ba. Mace ta sha giya ta bugu ga goyo, tuni za ta jiwa da yarinya ko ta jiwa da yaro, ko ta kashe yaron ko ta kashe yarinyar. Balantana an sha waɗannan miyagun ƙwayuka da suka yi giya hatsari. Sannan matasa idan sun koma shaye-shaye, su ba za su zama abin kirki ba. Yaro ba zai iya karatun boko ba, ballantana uwa su karatun addini wanda ba a halicce shi ba sai saboda shi. To kun ji yadda bayani yake. Kare hankali, saboda idan aka waye gari duk matasa mu sun zama rabin su mahaukata ne, to ai shikenan an samu matsala, domin sai dai a cishe su kullum, ba za su iya ci da kowa ba. Sai kare mutunci. Kare mutunci, ba za a taɓa kidnapping ɗin wata mata ba, ko a zo a kutso muku a cikin gida a hahaska muku fitila a idanu. Namiji da mace sun tuɓe sun kwanta a cikin ɗaki, kowa ya kama wurin kwanciyarsa, ana ta bacci, ga yara ga jarirai ga waye. A zo a ɓallo ƙofa da ƙarhi a kutso ɗakin nan, a to a zo a auko masu. Ya zo wannan ba cin mutunci ba ne jama'a? Sai a kare wannan mutuncin. Duk ɓarawo idan ya shigo ga hukuncinsa, ɗan fashi da makami ga hukuncinsa. Su 'yan fashi da makami su ne suka iya wannan cin mutunci. Da 'yan fashi da makami iyakarsa kawai su zo a kwanta-kwanta a caje kuɗi a anshi a tafi. Al'amari da ya kai gwamnatotan ba su iya aiki, har ya kasance ana zuwa aka sirka ƙwace dukiya da kashe rayuwa, aka sirka ƙwace dukiya da cin mutunci. A zo a isko iyalin mutum a kwanta da ita yana ji yana gani. A isko 'ya'yan mutum a kwanta da su yana ji yana gani, ko kuma a kwashe su a tayi da su duk a je da su gaba ɗaya tare, ga su can ga ya can, ana cin mutunci dai na ƙarshe. To duk irin wannan mutunci ayyuka ne. Don haka abubuwa guda nawa ne ake karewa jama'a, wanda gwamnati take karewa, aikin gwamnati? Idan gwamnati ba ta yi maku wa'innan abubuwan ba, ta ci amana ku. Idan shugaban ƙasa ne bai maku wa'innan abubuwa ba, ya ci amana ku. Idan gwamna ne bai maku wannan abubuwa, ya ci amana ku. Abubuwa guda nawa ne? Guda biyar. Na ɗaya, kare addini. Na biyu, kare rayuwa. Na uku, kare dukiya. Na huɗu, kare hankali. Na biyar, Kare mutunci. Wani abubuwa guda biyar su ne aikin gwamnati. Idan gwamnati ba ta yi ba, ta ci amana al'umma, ko da ƙwaya ɗaya ta bari. To ku kalli 'yan siyasa mu musulmi, idan suna kamfen ba sa faɗan na farkon. Ba wani ɗan siyasa zai buɗi baki ya ce idan na ci zan kare maku addininku. Ba sani ba ɓangaren kiristoci ko suna yi, su sun fara aiko. Don na je Osinbajo yana lokacin da yana wani magana kwanakin nan, ya ce wannan ƙasa ƙasa ce ta addini, don haka jama'a za su gani. Kaga su sun fara kamfen da addini. To Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kare mana addinin mu. To a cikin wannan aya akwai ayyukan gwamnati guda biyu, shine kare dukiya da kare rayuwa. Ina ne muka samu kare dukiya? Ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili. An kare dukiya al'umma gaba ɗaya. Ina ne aka sake kare ta kuma karewa ta hakika? Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wannan abubuwa guda biyu su ne suke kare dukiya al'umma: haramcin cin haram da kuma hana cin haram, da kuma buɗe ƙohohi na samun halal. Dan idan aka ce kada ki ci haramun, sai kuma baki samu haram ɗin ba, sai ga halal kai kake ci haramun, sai baki samu halal ba. Gwamnati ta haramta maki kaza, amma kuma babu me, babu halal. Kai, 'yan Najeriya akwai biyayya ga gwamnati. Ya ku 'yan Najeriya, Allah sai ya muna albarka. An ƙwace maku kuɗi, an ƙwace kuɗinku, an ce ku kawo kuɗinku a canza muku, an ƙwace, an ce ku tahi. To ina wasu, ina sabbi? Babu sabbin, babu tsofaffin. Amma dai mun hankura ko mu ci gaba da hankuri, abin zai wuce da yadda Allah. Allah ya muna albarka mu 'yan Najeriya. Mun gode da hankurin da muke yi, mun gode. Kai, ɗan Najeriya akwai girmama gwamnati malam. Tab, idan wata ƙasa ce, ina ai wannan ba wannan zancen ake ba. Mutum ya lalaba bai da kuɗi aljihu kuma babu shi a gwamnati, ya je banki. Ni na je banki, na je banki kwanakin can kafin Ramadan, na je banki asuba, sallah asuba a banki nake yi wallahi. A banki nake sallah asuba wallahi. Amma na shiga banki ban ga kwandala ta shiga ba, ban ga kwandala ta hita ba. Takardu ne kawai kamar laburare ɗina. Gwamnati, gwamnati, ikon Allah. Allah ya sanya mu gwamnatocin mu albarka. Mu ci gaba da haƙuri. To kun ji hanyar da ake kare dukiya, hanya guda nawa ce jama'a? A haramta haramun kuma a hana aiki da haram ɗin, sannan abu da ƙohohin samun mai halal kuma a haɓaka wannan ƙohohin. To wannan shine kare dukiya. Sai kare rayuwa, shine aka ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Ba wai magana ki kashe wani ba, a'a, ke kanki idan ki kashe kanki ke jama kanki bala'i. Ku kalli ainihin tsarin shari'a ta musulunci. Ba wai ainihin ku kashe kanku ba, a'a, ba ku kashe wani ba, kan kuma an hana ku kashe. Wannan shi ne za mu tattaunawa. So da haka wannan ayoyi, wannan aya ta taho mana da ayyukan gwamnati manya guda biyu, shine mi? Kare dukiya da kare mi? Da kare rayuwa. Mu yanzu a jihar Zamfara wannan abubuwa guda biyu da za su tabbata, da an samu sauƙi. Rayuwarmu ta salwanta a jihar Zamfara, dukiyarmu ta salwanta a jihar Zamfara. Allah ya dawo mana da ita. Rayuwa ka da ta kubuce ba ta dawowa, sai dai mu ce Allah subhanahu ta'ala ya gafarta suka rasu. A lokaci guda a yi sallar gawa na mutum 50, mutumin da uwayensa suka haye, suka ba shi tarbiyya, suka yi mai sutura, suka yi tare non shi, suna ba shi abinci, ya yi girma ya kai wani matsaya, a tattara mutane 100 a kashe, a kashe mutane 500 lokaci guda. Kaga akwai hatsari. Ita ko dukiya ba magana ta ake ba. Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana canji mai albarka. Allah ya kawo mana canji mai albarka na gari kuma.
Ta sai aka ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Yanzu akan wannan qadiyya za mu tattaunawa, ya ku al'ummar musulmi, sai a saurare mu. Allah tabaraka ta'ala ke cewa wala taqtulu anfusakum. Al-imam Ibn Kathir da ya zo fasara wannan wuri sai ce wala taqtulu anfusakum ai birtikabi maharimillahi wa ta'ati ma'asihi. Kada ku kashe kawunanku ta hanyar aikata sabon Allah da dukkan aikata miyagun abubuwan suka haramta, wa akali amwalikum bainakum bil batili, da cin dukiyoyinku da barna. Kenan al-imam Ibn Kathir da ya zo fassara wannan kalma wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, sai ya yi mata wata irin fassara wadda take sai su manyan malamai. Ma'anar kar ku kashe kawunanku shine kar ku ci haramun, kada ku yi amfani da aikata sabon Allah, kada ku yadda ku ci dukiyoyinku da barna, wato aikata sabon Allah da cin dukiyoyi da barna yana daga hanyar kisan kai. Kun ji al-Imam Ibn Kathir abin da ya fassara wannan magana, kuma haka yi, haka ne. A duk lokacin jama'a suka antaya a wajen saban Allah, to wannan abun yahulu lahum alqatl, kisa zai zama su mai sauƙi. Idan mutum ya sha giya zai iya kashe kowa. Idan mutum aka bar shi yana cin dukiya ta haramun, to zai yi kisa don ya samu wannan dukiya ta haramun. Kaga kenan waɗanga abubuwa guda biyar haɗe suke da junansu, haɗe suke da juna. A lokacin aikata haramun to nan ne ake ba da dama kisan kai, domin shi aikata haramun ɗin haramun ne, kisan kai ɗin ma haramun ne. Duk wanda ya aikata haramun to komi girmanta komi ƙanƙancinta ba abu ne ba wato mai wuya ya aikata wata haramun irinta, har a waye gari ma a kai ga aikata shirka. Idan abin da wannan shine abin da al-Imam Ibn Kasir ya faɗa. Al-Imam al-Bukhari ya faɗa a cikin hadisin sai yake cewa حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد عن أبي قلابة عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من حلف بملة غير الإسلام كاذبا متعمدا فهو كما قال، ومن قتل نفسه بحديدة عذب به في نار جهنم. Al'imam Bukhari ya saƙo hadisinsa da isnadi da komi zuwa ga ainihin wato ainihin Abu Ƙilaba, daga kuma Sabitu bin Dahak, Allah ya ƙara masa yadda. Sahabi Sabit bin Dahak yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda duk ya yi rantsuwa